Matsala da ta kunno kai a cikin 'yan kwanakin nan.
Na'am.
Inda aka ga almajiran Muhammad Marwa Mai Tatsine, wanda wannan aƙida ta shuɗe kusan sama da shekara 30 da ta gabata.
Na'am.
To gashi yanzu waɗannan almajirai sun ƙara bayyana, suna ƙoƙarin ƙara jaddada wannan da'awa. Me za ka ce game da wannan abu da ya bujuro a wannan kwanaki?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Malam Abu Nusaiba Rigasa.
Na'am ya Sheikh.
Kamar yadda ka faɗa, wannan ƙungiya wadda ta gushe, aka daina jin ɗuriyarta, aka daina jin motsinta sama da shekara 35 ko kusan ma 40 ma kenan. Yanzu tafiya ta yi tafiya, sun fara kunno kai, suna ƙoƙarin su yaɗa wannan mummunar aƙida cikin al'umma. Shine ta ƙin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To, kafin in je wani cikakken bayani tukunna, ya kamata mu yi bayani akan aƙidar ita wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Wannan ƙungiya da Hausa, a nan ƙasan Hausa ana ce musu 'yan Maitatsine. Wato ana dangana su da zuwa ga Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Amma a Larabci ana ce musu Ƙur'aniyuna. Ƙur'aniyuna, wato 'yan Ƙur'ani zalla, ba ruwansu da hadisai, ba ruwansu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi, ba ruwansu da maganan manzon Allah balle maganan sahabbai. Su kawai abin da za a bauta ma Allah da shi shine Ƙur'ani shi kaɗai. Bayan Ƙur'ani ba wani abu, ba su yarda da littafan fiqh ba, ba su yarda da littafan hadisai ba, duk wani littafi in ba Ƙur'ani ba su ba su yarda da shi ba. Wannan ita ce aƙidar su. To, wannan aƙida tasu idan ka lura da ita daga samanta har ƙasanta, za ka ga cewa lallai wannan aƙida akwai zalunci a cikinta. Wannan ƙungiya azzalumar ƙungiya ne. Na fara bayani akan dalilin zaluncinsu. Shine su sun yadda sun halatta ma kansu, sun halatta ma kansu su karanta Alƙur'ani su fassara shi bisa fahimtansu, bisa fahimtansu, bisa yadda suke gani shine daidai, amma sun haramta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kawo Qur'ani ne kawai ya zo ya jefa mutane ya tafiyarsa. Ba hali yayi bayanin ayoyi abin da suka kunsa, ba hali yayi bayanin ya ayyuka na ibada suke. Misali sallah, da ya zo da Allah ce aqimu salata wa atu zakata, ku yi sallah ku ba da zakka, manzo Allah shiru yayi, bai faɗi yadda ake sallah ba, bai faɗi yadda ake zakka ba. Da Allah ya ce walillahi ala nasi hijjil baiti man istata ilayhi sabil, Allah ya wajabta aikin haji ga wanda yake da dama. Manzo Allah bai yi bayanin aikin haji ba, ko a aikace ko a baki, kawai kawai a cikin Qur'ani shikenan, kawai bar mutane ya tafi. Haka nan zakka bai faɗi yadda ake yin ta ba, azumi bai faɗi yadda ake yin sa ba, domin faɗan yadda ake yin su shine hadisan san. Suka ce to su ba su yarda da wannan hadisan ba. To kaga waɗannan, kana neman azzalumai, in kana neman azzalumai a duniya an ka same su a cikin ƙungiyoyi wanda suke dangana kansu ga musulunci, suke rusa musulunci, ba irin su. Ku kun yadda ku fassara Qur'ani, dan lokacin da wannan gaganiyan ta zo, ai mu muna yara lokacin, zaka gansu a ko ina, a bakin tasha ne, a bakin kasuwa ne, a jikin ma'aikatu ne, a jikin hanya ne, kaga mutum shi kadai da alaramma, shi kadai da mai ja masa baki, yana kaiwa da kana karakiya, ba kowa tare shi, yana fassara Qur'ani. Wannan fassaran kuma tasa ce, fahimtarsa ce, abin da ya fahimta. Amma shi manzo Allah da aka saukar masa da Qur'ani, shi ba hali ya faɗi fahimtarsa. A shi bai faɗi fahimtarsa ba, da ya zo kawai ya jefa mutane Qur'ani ne yayi gaba. Aka bar wa Mai Tatsine suna su fassara wa mutane. In ka ce manzo Allah ya ce, su ce a Kala Kato dai, ƙato ne ya faɗa, manzo Allah bai ce komai ba, shi kawai ya zo ya jefa mutane Qur'ani ne yayi gaba. Eh, bai faɗi yadda ake sallah ba hadisansa, bai faɗi yadda ake azumi ba hadisansa, bai faɗi yadda ake zakka ba hadisansa, bai faɗi yadda ake haji ba a hadisansa, bai faɗi yadda ake jihadi ba a hadisansa, bai faɗi yadda ake umra ba hadisansa, bai faɗi yadda ake sallan janaza ba hadisansa, duk bai faɗa ba. A wajen yan Mai Tatsine fa, batattu masu ɓatarwa. In kana neman shegiyar ƙungiya marar adalci ta kafurci, in ka samu Mai Tatsine ka gama, don kafirai ne.
Wanda ya shakkan kafircin su ma shi kafiri ne. Domin wanda ya karyata hadisi ɗaya da ya inganta kafiri ne. Hadisi ɗaya tak in ya inganta wajen manzo Allah ka karyata, ka zama kafiri. Wanda ya karyata hadisi ya karyata Qur'ani, wanda ya karyata Qur'ani kuma kafiri ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah bai magana da son zuciya sai an masa wahayi. To hadisan da ya faɗa ɗin nan wahayi ne. Dan ayoyin Qur'ani kai ga suna ana karanta su. To dan Allah ya tabbatar da mutane cewa manzo Allah duk abin da ya faɗa ko da ba gan shi a cikin Qur'ani ba, to shi ma wahayi ne. Su ne kuma hadisan nasa. Kuma duk mala'ika Jibril ne ya zo masa da shi. Shi ya zo masa da Qur'ani, shi ya zo masa da hadisan manzon Allah. Aka ya karantar da shi. Saboda hakan nan ƴan mai tatsina azzalumai ne kuma kafirai ne. Wannan babu ja, azzalumai ne kuma kafirai ne. Yanzu ka tambaye su kuna sallah, eh, to kawo mana adadin rako'in sallah cikin Qur'ani. Raka'a nawa ne? Kuma iqama ma ka samu mana cikin Alqur'ani yadda ake iqama a sallah, ko ba iqama ne? Sai ka zo ka tsaya dungurungun kawai. Kawo mana tahiyya cikin Qur'ani, ko ba sa tahiyya ne? Kawo mana salatin annabi, ko ba sa yi ne a Qur'ani? Kawo mana inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya ce shi da kansa yana yi wa manzo Allah salati, mala'iku suna kuma mu ne kuma sa. To ya daɗi. Sai da wani sahabi ma da wannan aya ta sauka, sai da wani sahabi ya tambayi manzo Allah ce ya Rasulullah, Allah ce mu maka sallama maka salati, ya ake maka salati? Sai da manzo Allah ya shiru tukune jira wahayi, ya ce qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya ga sahabbai ga da ai salati. To su mai tsina ba sa salati ne? Gashi Allah ya umarni kuma gashi babu salatin cikin Qur'ani. Haka yan mai tsina kafirai ne, kafirai ne, ba ma kokwanton kafircin su, kafirai ne kawai, tsantsa kafirai ne. Haji da aka ce a yi, ta yaya ake aikin haji? Ta yaya ake yin ihrami? Dawafi da aka ce a yi, wal yatawafu bil baitil atiq, aka ce su yi dawafi a wannan daki, tsohon daki. Dawafi sau nawa ake yi? Babu Qur'ani adadin sa. Sa'ayi da aka ce a yi, babu adadin sa Qur'ani. Kuma in da yi dawafin ta ina ake farawa? Qur'ani bai faɗa ba. A cikin Kaaba ta ina ne? Manzo Allah ne ya biya ne. Safa da Marwa in ka je yi ta ina zaka fara? Qur'ani bai faɗi ta inda zaka fara ba. Manzo Allah ne faɗi ga inda zaka fara, ga inda zaka kai ƙarshe. Haka umra ya ake yin ta? Zakka nawa ne nisabin ta? Na su raƙumi, shanu, awaki, tumaki na kuɗi, ta ake zakka? Ko ka kawai mutum zai fitar da abin da ya ga dama ne? Nawa ne nisabi kuma? Ɗan mai tatsina kafirai ne. An zo makiya musulunci ne suka bullo da su daga cikin faɗan da ake da musulunci don a rusa musulunci. Domin dama duk makiya musulunci hadisan manzo Allah suke fara kai hari. Yawwa, hatta mu'tazila, wannan shegiyar ƙungiyar wadda tana da abubuwa da yawa masu kama da yan mai tatsi ne. Yan mu'tazila za su ce maka a baki sun yarda da hadisi, amma aikace ba su yarda da shi ba. In ka ga dan mu'tazila ya yi aiki da wani hadisi, ya dace da ra'ayinsa, ya dace da kungiyarsa. Amma duk hadisin da ya saba ma ra'ayinsu to ba su aiki da shi, sai ce khabaru ahad ne, wato ruwaya ce ta ɗaiɗaikun mutane. Su a wurinsu sai an samu hadisi mutawatir tukuna, musamman ma a babin aqida. Amma sun yadda a babin ahkam ayi amfani da ahad, amma a babi na aqida kar amfani da ahad. Wa ya ga musu wannan? Ai in kace ba za a yi amfani da kabar ahad ba, 99% na shari'a duk kan rusa ta, musulunci ma kan rusa shi. Haka nan da ƴan mu'tazila da ƴan mu'tazila duk aqidar su ɗaya. Bambancin kawai lafzi ne, baki ne, ramzi ne. So da hakan nan yanzu in ka tambayi ɗan mai tatsi ne, kamar yadda na faɗa, ya gaya maka yadda ake fara ɗawafi, kuma adadin sa nawa, da ina da fara, sa yi sau nawa ake yi, da ina da fara. Duk Qur'ani bai zo da su, a sunna da aka samu. Kai kaciyan nan da suke yi babu ita a Qur'ani, ba sa kaciya ne? Kai aure da aka ce ai aure, ta ake daura shi? Ai Allah ce fanki ma tsaba lakum minan nisa'i mathana wa thulatha wa ruba. Ku aure abin da ya muku daɗi daga mata, biyu ne, uku ne, huɗu ne. To ta ake daura auren? Ta ake daura shi? Kaga wannan faɗa ne da addini, faɗa ne da addini, faɗa ne da addini. To alhamdulillahi, Wato ni'iman da Allah ya yi shine duk wata ƙungiya da ta fito da ta yaƙi addini, sai Allah ya tayar da waɗanda su kuma za su yaƙe ta, su ne Ahlus sunna. Wallahi Ahlus sunna su ne kaɗai a duniya wadda duk wata ƙungiya in ta taso za ka ga ta ɓata, su suke faɗa da ita, suke kare sunna. Yanzu Ahlus sunna kaga su suke mai da raddi ma 'yan Shi'a, su mai da raddi ma sufaye, su mai da raddi 'yan Ahmadiyya, su mai da raddi ma 'yan Tatsine. Duk wani mabarnaci in ya zo da zai samu Ahlus sunna suna nan suna jiransa da guduma, su buge shi dukan kuma da bai tashi ba. Kowa in aka zo ana debate ba sa iya kaiwa, sai dai kame kame na son zuciya. Ta yasa ai Mai Tatsine ba musulmi bane, gaskiyar magana ba musulmi bane. Duk wanda ya ce bai danna hadisi ba kafiri ne. Wannan ita ce magana ɗaya. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah ce mun saukar maka da Alqur'ani dan kai mutane bayani. To yanzu sun hana manzo Allah bayani, sun ce ba zai bayani ba. Su ne masu bayani, su ne masu tafsiri, su ne masu fassara, amma manzo Allah bai yi bayani ba. In kace masa ga bayanin manzo Allah, ce a wani kato ne ya faɗa, kala kato, ba manzon Allah ba, ba manzon Allah ba. To ni anan wanda nake ganin laifi ita ce hukuma. Bari mu ma mu ɗan yi bayanin fahimtar mu da aƙidar mu kamar yadda waɗansu ma suka samu dama kwanakin baya su ma suka bayyana aƙidar su. Domin ma tunda mun samu dama bari mu bayyana. Wannan laifin gwamnati ce da kuma jami'an tsaro, ɓullowar waɗannan mutane. Kuma in banda Najeriya ba inda za a yi haka. Ya za a yi samar shekara 35 ko shekara 40 Mai Tatsine ya zo ya fito da kafurcinsa, yana yanka mutane, yana shan jininsu, yana tsafi ma 'yan siyasa, yana tsafi ma sarakuna da jinin mutane. Aka zo aka yi faɗa da shi, aka yi sati 3, kusan sati 3 ana buga buga da almajiransa, aka samu aka karya su, aka rusa gidansa, aka kashe shi. Yau kuma a ce sake dawowa, har suna goyon bayansa, har suna yabonsa, har ma suna cewa zalunci aka yi masa, kuma gwamnati ta bar su. Tsakani da Allah gwamnati ta bar su. Har ma suna gina makarantu, wato suke yin ƙarfi kenan, sake ruɗan mutane a sake yaƙi da su ko? Laifin waye wannan? Laifin gwamnati ne. Kamar yadda waɗansu ba sa so a ce a yi magana in gwamnati ma ta yi kuskure, ba sa so a ce ta yi kuskure, sai dai a je a same ta. To mu ba mu da inda mu same ta. Kai in kana da inda ka same ta, je ka same ta. Mu ba mu da inda mu same ta. Ba za mu iya ganin shugaban ƙasa ba, ba za mu iya ganin duk jami'an tsaron Najeriya ba, ba za mu iya ganin su ba. Iyaka kenan damar mu kenan mu faɗa. Wannan kuskure ne na gwamnati. Ba wani mai kuskure, ba mai laifi, gwamnati ne, jami'an tsaro. Mutumin da kuka aka sha wahala da shi, kuka sha wahala da shi, aka kashe sojoji, aka kashe 'yan sanda a anguwan Awaki a Kano, aka rasa jini, aka zo da jini kai, aka yi asarar dukiyoyi, aka mai da mutane marayu, aka talauta wasu, wasu ma 'yan kasuwa ne sun zo daga wurare Kano a lokacin Shagari, aka kashe su. Yau kuma su ne suka bulluwa suna da bakin magana su ce an zalunci Mai Tatsine, kuma gwamnatin ta bar su, gwamnatin ta bar su. To wallahi ba mai laifi illa gwamnati, kuma duk abin da ya biyo baya ta ɗauki nauyi, za ta ɗauki nauyi. Yawwa, dama haka gwamnatin ƙasar da take ta yi sakaci, ana ganin ƙungiya kaɗan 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 ta zo ta yi ƙarfi, ta fi ƙarfin kowa. Gashi ne yanzu ba gama da Boko Haram ba, ana ganin wasa ne gaskiya ne, wasa ne gaskiya ne. Gashi nan sun gagari gwamnati, a kashe dukiya, a kashe mutane, a kashe yara. To ga Mai Tatsine sun sake kunno kai, kuma har aka tsane wai sun yi wata makaranta, wai masussuka ne ko masussukawa ne, me sunanta ne wannan makarantar wai?
Masussuka shi.
Masussuka ko?
Eh, sunan malami ne Masussuka, sai da ya gina makaranta.
Eh, to ai akwai makarantar da ake da sunansa Masussuka, ni na ganta hawa biyu.
Eh, ƙwarai da gaske. Mallakin shi.
Wai har suna kira wai a kai ɗalibai wurin, a kai ɗalibai ku kafirtar da su ko? A kai ɗalibai ku kafirtar da su, ku nuna ba hadisi. A kai su ku kafirtar da su, ku koya musu ta tsinanci, kuma zo su gagari gwamnati, su gagari mutane ko? Ko? Kuma gwamnati na kallo har a bar wannan ya buɗe makaranta, saboda Najeriya ita haka take, haka shugabanninta take, haka jami'an tsaronta suke, suna ganin wuta ta zo ta fi ƙarfin su, ba za a yi takilin ɗinta ba. Mutumin da ya sa ya kashe ɗarurukan mutane ko ma dubbai a Kano, Da kyar da kyar da tanka, sai da aka yi amfani da tanka ta yaƙi ya gudu aka kamo shi. Ga hotonsa na shekara da shekaru. Yau kuma wannan wai har almajiran su fito, wai su iya fitowa a social media ana ganin su, an san inda suke, kuma su fito suna da wannan aƙidar sake farfaɗo da ita, ana kallon su, ana kallon su. Ni wai gwamnatin Najeriya wata irin gwamnati ne kan ita ne? Wai jami'an tsaron Najeriya wani irin mutane ne su ne? Kuna kallon wuta sai ta zo ta ci ku, ta ci ƴan uwanku, ta ci ƴan al'umman ƙasan ku. Ya za ka yi kai addini ka ce babu sunna a ciki? Manzo Allah sai da ya ba da labari irin wannan mai tsini, ya ce tafiya za ta yi tafiya, mutum yana kishin gida akan kujerarsa, ya ce yayi kwashi tatul, ya ce su abin da yake Qur'ani shine suka yarda da shi, abin da bai Qur'ani ba su yarda da shi ba. Ba su ne mai tsinin ba ne? Ko ba su ba ne? In an yi maganar jefewa ce babu jefewa Qur'ani, ko ba su ba ne? To wallahi wallahi akwai hannun gwamnati cikin waɗannan abubuwa. Laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne, yawwa, laifin gwamnati ne.
Na ce to ya Sheikh, su waɗannan mutane,
Na'am. Eh.
me zai hana malamai su fara tunkarar su, a zauna da su, a fara tattauna da su, a fara gwabzawa ta fannin ilimi?
Ai an fara din, ai gudu suke yi. Ai ina jin a satin da ya wuce ba Baffa Hotoro, ai wani ya ɗan yi mudakala ya shigo, amma tun da ya gudu ai bai dawo ba. Ai ba sa yadda ai muƙabala. Ƙarshe an fara gudu da su yi. Inda za su yadda ai muƙabala kan ayi mana ta ilimi, babu hauragiya, babu faɗa. Ai ba za su yadda ba ne, in an fara ma gudu da su yi. Mutumin da zai jawo aya ya fassara ta da ra'ayinsa da son zuciyarsa, bai da magabaci a kai, shi ya yadda zai fassara, amma wani kuma ba zai fassara ba. Su ya da su sun yadda su yi tafsiri, amma manzo Allah bai fassara ba. Amma Kano cikin Buhari, Sahih Buhari akwai tafsirin manzo Allah ai. Cikin Sahih Muslim akwai tafsirin manzo Allah. Kudan duk tafi hadisan nan akwai tafsirai na manzo Allah wanda ya bayanin wasu ayoyi. Wata ayan da ga wani sahabi ya fahimce ta ba daidai ba. Yanzu dubi Abu Ayyub al-Ansari inda ya fahimci ayan kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum khaytul abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, ya fahimce ta. Shi a wurin sa yadda ya fahimce ta da kai ta ci kai ta sha sai ka bambance tsakanin farin zare da bakin zare, tunda lafazin kenan. Sai manzo Allah ya ce masa ba haka ake nufi ba, ana nufin sai duhun dare ne ake nufi, khaytul aswad kenan, abyad din ko ana nufin alfijir. Har ma manzo Allah ya ce masa innaka aridul kafa. Ayoyi nawa ne wanda sahabbai suka fahimce su wanda ba daidai suke, manzo Allah ya fassara musu, ya musu bayani. Eh? Ayoyi nawa ne ga suna cikin Qur'ani? To idan sahabbai da suka yi zamani da manzo Allah kuma larabawa ne, ayoyin sun fahimce su ba daidai da manzo Allah ne su ga abin da suke nufi, to ina mu baƙaƙen fatawa da mu ba larabawa ba, ina mu kuma? Waɗancan ba larabawa ne kuma a gaban manzon Allah suke, a gaban su suna zaune Qur'ani yake sauka, amma ayoyi da yawa sun fahimta ba haka suke ba. Yanzu dubi ni ƙarshen ayan da ake cewa lam yalbisu imanuhum bi zulmin dinna, lokacin da ayan ta sauka sahabbai duk sun rikice. To ba mai shiga aljanna ba mai wani sai wanda ba su gaura imaninsu da zalunci ba. Su sun ɗauka irin wannan zalunci, a sai manzo Allah ya ce musu ba wannan zaluncin ake nufi ba. Yace ba ku ji abin da Allah ya faɗa ba a kan kisan Luqmanul Hikima? Yace ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Kar ka hada Allah da wani, shirka zalunci ne babba. Ashe wannan zaluncin da ake nufi zalunci na shirka na kafurci, ba na zalunci a irin waɗannan ƙananan laifuffuka ba shine ake nufi ba. Manzo Allah ya nuna musu ga yadda ga abin da ake nufi. Haka nan duk kai ƙungiyoyi ma waɗanda suka gabata kafin bai ta tsini, dama abin da suke yi na rusa musulunci na farko shine su ce ai hadisi ya saba ma Qur'ani. Fahimtar fa za su ce fa da jahilci sai ce wai hadisi ya saba ma Qur'ani. To in hadisi kuma ya saba ma Qur'ani, to sai a bar hadisi ya ɗauki Qur'ani. To ya za a yi wanda aka yi masa wahayi shi kaɗai ne manzon Allah, Qur'anin wahayi aka yi masa, hadisin wahayi aka yi masa, ya za su yi saba wa juna, su yi karo da juna? In dai ba wani ba jahili ba ya zai gwara kansu. Su suke gwara Qur'ani da hadisi, kai su sukan gwara Qur'ani ma sashinsa da sashi. To dan sun gwara Qur'ani da hadisi abu mamaki ne su ce wai a ai wannan hadisi ne ya saba ma aya kaza.
Oh, wato manzo Allah ne yake ne ya saba mu ko magana sa zo saba mu Qur'ani. Wato magana maza ta yi karo da Qur'ani kenan ko? Alhali in aka samu mai ilimi yayi bayani, aka ga ayan abin take nufi daban, hadisi abin da yake nufi daban. Amma saboda tsaban son zuciya sun ce ba za su ɗauki fassarar manzon Allah ba sai nasu, su gwara aya da hadisi. Wani lokacin su gwara hadisi ayoyin ma da junansu saboda jahilci da rashin fahimta. Dama haka suke yi, shi a wannan hadisi ai ya saba ma aya, ya saba ma aya, ko kuma a ce ai hadisan ma suna karo da juna. Ba haka Abdul Jabbar shi ma dinga yi bakin Abdul Jabbar na Kano, sai gwada hadisan da jahilcinsa ya ce ai wannan hadisin yayi karo da wancan, don haka kenan hadisin wannan ƙarya ne. Bai kuma bi ka'ida ta ilimi da ake ƙaryata hadisi bai bi ba. Don ka hadisi kama a ce ko mai ƙarya ne ko mai rauni ne, akwai ka'ida ta ilimi. Za a dubi isnadinsa, ruwat ɗinsa, da matan ɗinsa, da halayyansu, da ita duk sai an bi. Amma ga kawai shi a jahilcinsa sai ya gwada hadisan sai ya ce ai wannan yayi karo da wannan, da haka tunda sun yi karo da juna, da haka mai rauni ne. Yanzu ka duba hadisin inna biyu a baka finari, Imam Muslim ya ruwaito shi, kuma duk malaman duniya sun yarda mai inganci ne. Kawai da jahilcinsa da ya zo ya ce ai wannan hadisi ma ƙarya ne, ƙarya ne, ya yi karo da kaza, ya yi karo da kaza, ya yi karo da. A matsayinka na jahili ya kai ka san wannan hadisi ya yi karo da wancan hadisi ko wancan aya da aya? A matsayinka na jahili, kai ba malami ba, da kai ka gwara su, amma a wurin Allah da manzansa ba su yi karo ba. Kai ne jahilci, kai ka gwara su, kai ka gwara aya da hadisin, ko ka gwara hadisin da hadisi dan uwansa, ko ka gwara ayan da ayar, kai ne a jahilcinka. Amma in ka samu malami mai ilimi zai warware maka abun da sunna, ya kawo maka ga bayanin manzon Allah akai, ko ga bayanin sahabbai akai da suka yi zama a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka nan suna gwara hadisin ma sashin sa da sashi, a ce ai wannan ya karo da wannan, ya karo da wannan. To tunda sun yi karo shikenan, sai su zaɓi wanda ya dace da son zuciyarsu, sai su ce to shine mai inganci. Wanda kuma bai dace da son zuciyarsu ce a an yi jifa da wannan saboda ya yi karo da wannan. Haka suka dinga yi. Ana samun cikin waɗanda a cikin irin su, ana samun su a sufaye, ana samun su a ƴan shi'a, duk ana samun irin wannan ra'ayi. Sai dai su ba su shahara gaba ɗaya su ce sun ƙi hadisi irin na ƴan mai tatsina ba. Ƴan mai tatsina kwata kwata ba su yarda da hadisin ba. Amma su ma maganganun su lokacin akwai hadisan da in sun saba ma son zuciyarsu ba sa yadda, in sun saba ma ra'ayinsu ba sa yadda. Su ma duk akwai, ana samu a shi'a, ana samu a cikin sufaye. Su dai kawai bambancin su ba su yarda in totality gaba ɗaya sun ce ba su yarda da hadisi ba. A suna yarda ne da wanda ya dace da bidiyoyin su, wanda ya dace da son zuciyarsu, to shikenan. Yawa, sai sa hadisin nuzul kaga ba su yarda da shi ba. Yan ɗari ko ba su yarda da hadisin nuzul ba, ko ga cikin Buhari ba su yarda da shi ba. Hadisi na kissan Musa da mala'ikan mutuwa, shi ma gashi na ingantacce ne, ba su yarda da shi ba. Su sun ɗauki addini ra'ayi ne, wanda ya maka daɗi ka yadda, wanda bai maka daɗi ba ka ƙi yadda da shi. Abin da suka ɗauka kenan. Haka ƴan mai tatsi ne, azzalumai ne na ƙarshe, sun yarda su fassara Qur'ani, amma manzo Allah ba yadda ya fassara ba. Eh, ga kuma abubuwa da yawa da suke ka tambaye su, ku kawo mana cikin Qur'ani, babu, ko da aka yanka su. To kaga wani ai kafa bi haza zulman zulm. Eh, kafa bi zalika zulman. Wannan ya isa ya zama zalunci babba.
Ya shakka ɗan fara taɓo wannan matsalar. Alaƙar ita wannan aƙida ta Mai Tatsine da sauran ƙungiyoyi da muke da su na addinai, gashi ka ɗan fara tsokaci akai, zan so ka ɗan faɗaɗa bayani akai.
Bambancin su, ka gane, su ƴan Mai Tatsi ne, hadisi ne gaba ɗaya kwata-kwata ba su yarda da shi ba. A wurin su ba wani magana a wannan mai inganci, wannan mara inganci, wannan maudu'i, gaba ɗaya da mai ingancin da mara inganci dukka abin da ba su yarda da su ba duka. Kowanne ma ba su yarda da shi ba. Amma sauran ƙungiyoyin yadda suke, za su ce maka sun yarda da hadisai, amma in ka bi su hadisan sun yarda da waɗanda suka dace da aƙidunsu na ɓata ko suka dace da ra'ayinsu, to wannan haka yake. Kamar sufaye suna da wannan ɗabi'ar, hadisin da ya dace da ra'ayinsu na bi. Kamar shi'a suna da wannan suma, hadisin da ya dace da ra'ayinsu su ɗauka, wanda ya saba ma ƙungiyarsu, ya saba ma aƙidarsu, ko ya saba ma ɗariƙarsu, ko mai inganci ne za su ce ƙarya ne, ba tare sun bi ƙa'idodi na ƙaryata hadisi ba ko na raunana shi da ka. Yawwa, kuma akwai misalai da yawa akan haka. Ai na ga maka hadisin nuzul, hadisi ne ingantacce, kamar hadisi inna biyu a baka finnari, hadisi ne ingantattu, amma haka kawai saboda ya saba ma ɗariƙar su, ya saba ma ƙungiyar su, suka ce ba su yadda ba. Su yanzu ka'idan bambance hadisi da mai inganci da mara inganci Shine ainihin aƙidunsu, ƙungiyoyinsu, ra'ayinsu, shikenan. Duk wanda ya dace da bid'arsu to mai inganci ne, duk wanda ya saba ma bid'arsu to mai rauni ne ko ma na ƙarya ne. In ka duba Abdul Jabbar abin da ya dinga yi kenan, ya shiga hadisan manzo Allah ya dinga bata su da sunan kariya wa manzon Allah. Wanda suka dace da shi'arsa ko suka dace da kadiriyarsa sai ya ɗauka, wanda suka saba ma shi'ancinsa da wanda suka saba ma kadiriyarsa ko ingantattu da su a wurinsa ba mai inganci ba ne, sai ƙaryata su. Kaga shine bambanci da 'yan Maitatsine. Sai 'yan Maitatsine gaba ɗaya ne kawai haɗin yayan kaɗanya suka yi musu duka, suka ce ba wani hadisi, Qur'ani ne kawai. Fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'minun, bayan Qur'ani da me za ku yi imani? Wai shine fasaran fa bi ayi hadisin ba'dahu yu'min. Kaga wannan fasara ce ta jahilci, fasara ce ta jahilci, ba haka magabata suka fassara ba. To haka suke, su ɗauki ayoyin da suka fassara da ra'ayinsu, ba su da magabaci a kai, ba fassarar manzon Allah a kai, ba fassarar sahabbai, da zaukuna su kawai da fahimta irin tasu, gurguwar fahimta kuma haka suka dinga yi. Yana kana suna da bambanci da sauran ƙungiyoyi. Sauran ƙungiyoyi zaka ga samu ne sun yi imani da wani sashin hadisai, wani sashi sun kafirce masa, amma su gaba ɗaya ne sun kafirce ma hadisi. Su abun su ba wani abu da ake ce masa hadisi. In ka ce kala rasulullah, ce kala kato dai. Su wani kato ne ya faɗa, manzo Allah bai ce komai ba, da ya zo kawai ya jefa mana Qur'ani ne gaba abunsa. In ya so can ku je, in sallah ne ku yi da ra'ayinku, kowa ya yadda ya ga dama. In azumi ne kowa ya yadda ya ga dama. In haji ne kowa ya yadda ya ga dama. In komai na addini ka yadda ka ga dama. Ah, to an ce babu bayani, kaga kenan kowa ya yadda ya ga dama. In sallan azhar ne ka yadda ka yi adadin da ka ga dama, tunda dai babu adadin ta Qur'ani. In juma'a ne ka yadda ka ga dama, ba inda aka ce raka'a biyu ne a Qur'ani ko raka'a huɗu, babu sallan juma'a, kaga ka yadda ka ga dama. Iqama kuma kaga ba inda aka ce ka sai da iqama a cikin Qur'ani, kaga kawai ka tsaya zundundun abun ka kawai. A ta tsinanci haka yake.
Ya shak a daidai wannan gabar. Su kansu wannan yan aƙida yan Qur'ani zallan nan. Wato wata matsala ce ta kunno kai a tsakaninsu su ɗin ma su.
Yawwa, wata matsala ta kunno kai ko?
Sai suka rabe gida biyu.
Suka rabe gida biyu, eh.
Da suka rabe gida biyu, wasu daga cikin waɗanda suka rabe ɗin suna ganin cewa wancan ɓangaren suna amfani da wasu abubuwa da suke da alaƙa da hadisan manzon Allah.
Yawwa, na'am.
Su kuma waɗannan suka ɓalle suke ganin shi asalin Muhammad Marwan da shi wannan malamin ya fito yana bashi kariya, suke ganin cewa baya kan bisa turbar gaskiya.
Yawwa.
Wanda kwanaki mun samu tattaunawa ma da ɗaya daga cikin waɗanda suka ɓalle ɗin.
Yawwa.
Ya yi mana bayani, mun masa tambayoyi game da dalilan da yasa suka ɓalle, diya mana bayani, kuma muka masa tambayoyi game da ibadu da ake a cikin a addinance irin su sallah da sauransu. Ya ce mana su a aƙidarsu ma ba a wankan janaba, sannan kuma sallah ba a tada mata da iƙama sallah. Sannan ba sai ka karanta karatu, in dai ka karanta Fatiha ko mai ka ga dama zaka iya karantawa, ko da Hausa ko da wani yare, ko da wani yare duk zaka iya.
Kaji kafirai.
Sannan
wato wankan janaba ma babu shi.
A babu wankan janaba malam. Sannan
to fa in kuntum junuban fatahharu, fa ya dasu da Allah ce fa in kuntum junuban fatahharu. Kenan in kuna cikin janaba ku yi tsarki, wato ba wankan janaba ko?
Babu wankan janaba. Sannan wayannan salolin ya ce guda huɗu suke yi duka kuma raka'a ɗaiɗai.
Allah.
A maimakon kamsu salawatu guda biyar, to suna A suna su guda huɗu ake yi, kuma duka guda huɗu.
ga maimakon kamsu salatu guda biyar. Guda huɗu ake yi.
Duka guda Raka'a ɗaya ɗaya ake yi.
raka'a nawa? Raka'a ɗaya ɗaya.
Eh, raka'a amma ba cikakkiya irin wacce musulunci ya zo da ita.
Raka'a ma ba cikakkiya da muke yi ba.
Ba cikakkiya bace ya shiga. Dan dai sai dai kwatanta mana mun yi recording da komai da komai.
To yanzu rigasa ka ce wannan ba sun zo da su rusa shari'ar manzon Allah ba, ba sun zo da su rusa addinin musulunci ba, da me ka fassara su? Me da me ka fassara su? Kuma da kace sun rabu, ai dama in dai ƙungiya ce dole sai ta rabu. In dai ƙungiya ce sai ta rabu a tsakaninta ma. Yanzu yan Shi'a, wallahi ƙungiyoyin Shi'a sun fi 20 yanzu a duniya. Sashen su ma ya kafirta sashi. Sashen su ma suna ganin wasu kafirai ne. Mu'tazila nawa suka kasu? Sufaye nawa suka kasu? Kai hatta a nan Najeriya ɗariƙa akwai tsohon alƙawari, sabon alƙawari da ta Shehu Tijjani ta Ibrahim Yas, sai da suka yi faɗa a ƙasar nan. Ai duk ƙungiya sai ta rabu, kuma sai sun yaƙi junansu. Ai wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla Wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Allah ya ce duk wanda ya saba ma Allah da manzonsa, ya biyo ta hanya daban ba hanyar mu'minai ba, ba hanyar sahabbai ba, Allah ya ce abin da ya jibinta za mu jibinta masa, batan da ya fi mu bashi akan bata, kuma za mu shigar da shi wutan jahannama. Tir da wannan makoma. Kuma shin ka tambaye su suka saba ma wancan, shin to su sun yarda akwai hadisi? Shi wannan din da ya ce maka sun rabu da wancan wanda suke goba Mai Tatsine, su sun yarda akwai hadisi wannan ɓangaren?
Ai Wayannan ya shek ma sun fi wayancan munin aƙida gaskiya a tawa fahimta.
Mai rigasa. Sun fi ma waɗancan munin aƙida.
Domin kaga da muka musu tambaya game da sallar gawa suka ce ai su ba a sallar
Da kuka tambaya game da sallar gawa.
Eh, sun ce babu sallar gawa a musulunci.
Suka ce su ba sa sallar gawa ma.
Ba sa sallar.
Kawai sai dai a je a turba da mutum in ya mutu.
Kawai a je a binne shi saboda kada ya wari, amma ba sa sallar gawa.
Malam, ai duk wanda ya ce ba ruwansa da sunna, ba ruwansa da hadisan manzon Allah, ba ruwansa da fassarar manzon Allah, wallahi wallahi wani halakakke ne kuma kafiri ne. Qat'an kafiri ne. Ba za a ba su aure ba, ba za a musu sallama ba, ba za a ci yankansu ba, duk wata mu'amala ta musulunci ba za a yi da su ba, sai sun yadda da hadisan manzon Allah, sai sun yadda da sunnan manzon Allah, sai sun yadda da wannan tukunna. Yawwa, wannan dole a fito a ga mutane gaskiya, ku yi hatara da su. Mai Tatsine shi kansa matsafi ne, mashayin jini ne, ya jawo halakan mutane da yawa, daga mutane da yawa, shekara da shekaru ba a ji motsin su ba. Yanzu kuma kenan social media ta fito, suna so su fito ko kuma gwamnati ta bar su, gwamnati ta bar su su zo su yaɗa wannan kafirci da zindikancin da aka ɗauko hayan su don su ɓata musulunci, aka ɗauko hayan su. Allah ya sauwaƙa, Allah ya sauwaƙa.
Amin.
Allah ya sauwaƙa, Allah ya tsare mu da sharrin su. Allah ka biya musulunci kariya. Duk mai nufin ɓata addini na Allah ka mana maganin sa. Ko a fili yake ko a ɓoye yake. Duk mai niyan rusa sunnan manzo Allah, Allah ka rusa shi. Duk mai niyan kawo fitina a tsakanin musulmi, Allah ka mai da fitina a kansa, ka mai da fitina a tsakanin su. In wata ƙungiya ne take so ta kawo fitina, Allah mai da fitina tsakanin su. Su ta yakan juna, su ta kafirta juna, kyaman ta koma tsakanin su, sharrin ya koma tsakanin su. Saboda hakan nan mutane su faɗaka da waɗannan mutane sharrinsu a tsakanin al'umma. Yau suna so su ɓata addinin manzon Allah ne, su ɓata musulunci, su kawo hayaniya a ciki, ai ta faɗa akan abin da ba sunna ba, a bar sunna ɗin a koma na ta rikici. Yawwa, Allah ya sauwaka. Akwai wata tambaya ɗin?
Na'am ya Sheikh, a ƙarshe za mu so wani kira gare ka ga al'ummar musulmi game da wannan matsala da ta ɓullo, kuma menene mafita? Wace hanya ya kamata a bi domin a samu mafita?
To, na farko kira da zan yi ga al'umma shine cewa kada ka yadda ka ɗauki ɗanka ka sa a makarantar mutumin da baka san aƙidarsa ba. In kuma ka san aƙidarsa ɗan Mai Tatsine ne, to ko kyauta zai karantar da matanka da kar ka yadda don dai kafirtar da su. Wannan makaranta tasu ta buɗe, suka buɗe, in ma gwamnati ta bar su, to kar ku sa 'ya'yanku, ku bari su su sa 'ya'yansu, ɓatattu, 'ya'yansu ma ɓatattu, a je a haka. Amma kada wanda mutum ba ɗan Tatsine ba ya je sa 'ya'yansa. Domin yadda waɗansu wawaye cikin musulmi mu suke yi, wawaye jahilai abin da suke yi, sai su yi abin da kafirai ma ba za su yi ba. Yanzu aka ga musulman mu sun ɗauki 'ya'yan sun kai makarantu na kiristoci, amma ba za ka taɓa ganin kirista an buɗe makaranta anguwa ko ta boko ne ya sa ɗansa ba. Amma muna ga 'yan boko mu da ke mahaukata ne yawancin su, sai su ɗauki 'ya'yan su kaiwa makarantun boko na wanda kiristoci suka buɗe, ko wani inyamur ya buɗe, ko wani kamu kamu ya buɗe a anguwa ko a gare ka, suna ta kai 'ya'yan su wai akwai turanci. Amma kai in ka buɗe taka ɗin, inyamurin ba zai taɓa kai ɗansa ba, shi arnan ba zai taɓa kai ɗansa ba, amma kai ka kai naka. Yanzu 'yan Mai Tatsine ba za su taɓa yadda su kai 'ya'yansu a makarantunmu ba, amma da a samu wasu ɗibgaggu mahaukata su kai 'ya'yansu can, a riddar da su, a kafirtar da su, a koya musu ƙin sunna, a koya musu ƙin hadisan manzon Allah. Saboda mutanen wasu ɗibgaggu ne, jahilai ne. Don haka ka yi hatara, in kai ba wawa ba ne, kar ka yadda ka kai ɗanka makarantar da baka san aƙida mai makarantar ba. In kuma ka sani ka kayi, to kai ba ka zama mahaukaci, ka zama mahaukaci kenan. Ka kai ɗanka a ɓatar da shi ko? Ka kai ɗanka a ɓatar da shi. Saboda haka nan wannan makaranta da suka buɗe wai masussuka, to kar ku yadda ku kai 'ya'yan ku wurin. Yawwa, kar ku yadda. Ya kamata gwamnati ma ta rusa ta, ta rusa wannan makarantar, tunda dai mai tatsinanci ne. In ba haka man suka yi ƙarfi, to shikenan kuma Mai Tatsine ya sake dawowa kenan, ya mutu ya dawo. A zo a ta wahala kafin a kau da shi. To wuta tun tana ƙarama ake kashe ta.
Wannan gargaɗi ne, gargaɗi ne wa al'umma da sauran jami'an tsaro su san da wannan. Yawwa, su san da wannan. Yawwa, mu duk wata barna ta tunkaro wani addini sai mun yi mutane bayani. In an gyara oho, in ba gyara ba dai to mu mun faɗa mun tsira, aikin mu mu faɗa. Yawwa, wa ma ala rasul illa al balag. Abin da yake kan manzo Allah ya isar, to mun isar. Yawwa, yawwa. Kada ka ɗauki ɗanka kai irin wannan makaranta, ko kyauta ne, balle da kuɗi kuma, ko kyauta kar ka yadda. Yawwa, kuma ya kamata gwamnati ta ɗauki mataki a kayi. In ta ki to shikenan. Haƙi wuta da kaɗan kaɗan take farawa har ta zo ta fi ƙarfin mutane. Wannan shine abin da nake kira ga al'umma, ku nisanci makarantansu. Yawwa, ko in kuna da makaranta ba za su sa nasu ba, saboda kar a je a koya musu son sunna, a koya ma 'ya'yan son hadisai, to suna nisantar su da su. Ku kuma ku ɗauki naku ku je a kafirtar da su, ko a koya musu ƙin manzon Allah, a koya musu ƙin hadisai da sunan Qur'ani ne zalla kawai. A kafirci zalla dai, ba wani Qur'ani zalla, kafirci zalla ne, kafirci zalla ne. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, na'am.
Na'am ya Sheikh, to muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Daga lokaci lokaci zuwa lokaci insha Allah za mu zo mu ci gaba da kan al'umma kan waɗannan irin fitintunu suke tasowa. Duk wannan alamun tashin kiyama ne in yayi kusa, fitin waɗannan irin ƙungiyoyi na ɓata wadda da sun fake sun yi likimo a ɓoye, to yanzu suna ganin lokaci yayi bari su fito fili su bayyana kafircin su, su bayyana munana su da sunan cewa kowa yana da 'yancin addini. Eh, kowa yana da 'yancin addini, amma a musulunci ba za a bari ka ɓata shi ba. Yawwa, ka ce kai musulmi ne alhali ba ruwanka da musulunci,